Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin sabon labari mai taken Zubar Hawaye, littafin marubuciya ƙwararriya Zainab Suleiman Maman Hanan, wacce aka fi sani da Ziti. Zubar Hawaye kashi na ɗaya. Garin Yola, kowa ya sani mazauna garin mafi akasarinsu Fulani ne. Anguwar Damare, 'yan mata ne da samari, yara da manya sun yi cincirindo a gurin ɗiban ruwan bohol da ake siyarwa bokitin sharon ₦10, bokiti uku ₦20. Yawanci an fi zuwa gurin ranar da aka kwana biyu ba ruwa, kasancewar mafi akasari waɗanda suke siyan ruwan a gurin masu sai da ruwan jarka ne waɗanda suke amfani da kora ta amalanke. Idan har kaga wata yarinya ko yaro sun zo gurin siyan ruwa, to ba shakka iyayensu marasa ƙarfi ne sosai ko kuma masu cikakken son banza. Aisha tana zaune a gefe tana jiran layi ya zo kanta, dan bata zo da wuri ba sai ya dukku ta ga an kawo wuta sannan ta turo ta. Kasancewar idan da wutan NEPA ruwan ya fi arha idan ka zo siya, idan kuma suka tayar da jan to kuɗin yana ƙaruwa ne. Aisha da tasowar ta kenan daga makarantar boko har ta zauna za ta fara cin abinci, ya dukku ta ce ta tafi ta nemo mata mai ruwa. To ganin an kawo wutan NEPA ne ya saka ta ce ba ma za ta siya ruwan ba, ta je ta siya mata bokitin fenti babba guda uku. Kasancewar Aisha ba ma'abuciyar son hayaniya ba ce, ya saka ta komawa gefe ta zauna tana cin dankalin Hausa ɗanye wanda ƙawarta Fatima Alhassan ta bata. Dama ta ɓoye shi ne a jakarta da za ta taho ɗiban ruwa, ya sa ta ɗauko shi a ɓoye ta taho da shi. Sai da ta yi awa ɗaya kafin layi ya zo kanta aka zuba mata, ta dinga ɗaukar bokitin da ɗaya bayan ɗaya tana kaiwa gida har ta gama. Tana shiga gidan da sallama a bakin ta kanta ɗauke da bokitin tsawon ƙarshe, tana mai farin ciki za ta ci abinci ta wuce makarantar Islamiyya don shirye-shiryen saukan karatu Alƙur'ani da za su yi nan da sati 2 masu zuwa. Bayan ta gama cin abincin ta miƙe ta wanko hannunta, dama ta riga da ta yi sallah tun daga makaranta. Hijabinta ta ɗauka da Alƙur'ani, ta ɗaga labulen Yadiko cikin yaren Fulatanci ta ce, "Yadiko, na gama, zan tafi makaranta." Yadiko ta ɗago fuska a haɗe ta ce, "Ba za ki tafi ba, ba za ki tafi yanzu ba, ki tafi gidan Inna Wuro ki gama mata aikin ki na safe da baki kammala ba kafin ki zo ki tafi. In ya so idan kin dawo daga makarantar ko 13 dare ne sai ki kama aikin. Idan ya so idan kin dawo ko 13 dare ne ki tafi makarantar idan kin gama aikin gidan nan. Ina dalili? Ubanki ya bugi ƙirji ya ce karatu zaki yi, to ga ki ga karatun. Na ji daɗin wannan saukar da za ku yi, a radin Allah kina gama saukar nan babu wata islamiyyar da zaki sake zuwa. Aiki zaki yi kamar aiki zaki yi tuƙuru, aiki zaki dinga yi tuƙuru a gidan Inna Wuro, tunda dai ubanki ya hana ki yi tallan, to ai shi kenan." Cikin sanyin jiki Aisha ta ja kafarta ta mayar da Alƙur'anin ɗakin kafin ta fito ta bar gidan ta kama hanya don zuwa gidan Inna Wuro. Wace ce Aisha? Aisha Usman Abdullahi shine cikakken sunanta, shekarunta 16, tana SS1 ne a boko, a Islamiyya kuma tana ajin ƙarshe ne. Aisha cikakkiyar Bafulatana ce, dan idan ta ga dama sai ta wuni bata yi maka magana da Hausa ba. Miskila ce ta ƙarshe, kyakkyawa ba laifi. Mahaifinta yana harkar gwari ne zuwa Lagos, ba laifi yana ɗan samun rufin asiri daidai gwargwado. A yanda mahaifinta yake bata labari, tun tana 'yar wata 8 wata rana da sassafe mahaifiyarta ta tsallake ta akan fo ta bar gidan. A lokacin Yadiko ce uwar gida, tana da yara uku, Muhammad, Bilal da Zulai, wanda yanzu haka an yi mata aure. Dan Yadiko fur ta ƙiyar za ta yi karatu, baya da ba a yi da mahaifiyar Aisha ta dawo gidan ba, amma ta ƙi dawowa, kuma ba laifin tsaye balantana na zaune. Tsakaninta da Baffa Usman kamar yadda ake kiransa. Bayan da Baffa zai yi dole ya saki matarsa yana ji yana gani, kuma ba wai dan baya son ta ba ne. Labari ya zo masa cewa bayan ta gama iddarta, Hafsat ta tsallake ta tafi jihar Kano domin yin karatun aikin jinya.
Fatan alkhairi ya yi mata tare da fatan inda rai da rabo za su sake zaman aure a tare. Anguwar Damara ta kasance anguwa wacce take gauraye da talakawa da masu kuɗi. Gidan Inna Wuro ya kasance ɗaya daga cikin gidajen masu sukunin anguwar. Aisha tana zuwa aiki a gidan ne bisa neman alfarmar da Yadiko ta je ta yi a gidan ba tare da sanin Aishar ba. Ta samo mata aikin gidan don yin ɗan wanke-wanke da share-share da girki. Kasancewar Inna Wuro tana aiki a Nifa ne, ba ta zama a gida sosai, mijinta kuma ma'aikaci ne a CBN. Mahaifin Aisha bai san ‘yarsa tana zuwa aikatau ba, kuma Yadiko ta ja mata kunni da cewa muddin ta tona mata asiri sai ta aiki da ita lahira. Aisha ta ji tsoro, don haka ta kame bakinta kam. Durƙushe yake a gaban iyayensa, mahaifinsa yana yi masa faɗa kansa a sunkuye. Alhaji Ali ya ci gaba da cewa, na gaji ni kam. Na gaji da ƙararka da ake kawo min, duk gidan nan kai ne babba. Shekara 28 amma a ce har yanzu baka yi hankali ba, yau kai ne gurin waccan yarinyar, gobe gurin waccan, da zarar an ce ka turo manya sai ka gudu, har ta kai ta kawo ana zuwa ana sallama da ni tare da gargaɗin muddin ba neman aure zaka je gurin yarinyar mutane ba ka daina zuwa. Ni ban san me ya dawo da kai daga Ghana ba. Ka ce lallai a Najeriya zaka yi masters. To ni kam na gaji, ka shirya tafiya cikin satin nan, zan nema maka karatu a reshen makarantar ku da ke Indiya. Alhaji Ali yana gama faɗin haka ya bar falon, ya haura sama ransa a ɓace, idanuwansa sun kaɗa sun yi jazar alamar ɓacin rai. Ya dubi mahaifiyarsa yana mai cewa, Umma, ki taimaka ki saka baki a maganar nan, kar a tura ni Indiya. Wallahi ba sai an kai ni wata ƙasa ba, zan ƙarasa lalacewa. A nan ɗin ma akwai mataimaka, don haka kawai zancen zuwa Indiya a fasa shi. Ni dai bana so. Yana gama faɗin hakan shi ma ya bar falon, fita ya gaba ɗaya ma daga gidan. Umma ta yi shiru tana jinjina maganar ɗan nata cikin zuciyarta, haƙƙun haka maganarsa take. Ta san ɗanta baya jin magana, amma tafiyarsa gane karatu don yin digiri ɗinsa ya dawo da wasu mugayen ɗabi'u marasa kyau. Babu abin da ya ragu sai ma ƙaruwa da ya yi. Zuwan ci sauƙinta ma ya dawo da sakamako mai kyau. Umma ta miƙe jiki ba ƙwari, ya zama mata dole ta samu mai gidan nata domin wannan al'amarin ya kamata a duba shi. Gashi dai al'amarin ɗan nasu gaba gaba yake daɗa yi ba baya ba. Saman da haura ita ma ta same shi yana zaune a falo yana kallon news, don haka ta shiga da sallama ya amsa mata. Guri ta nema ta zauna tana faɗin, Alhaji, ka yi haƙuri don Allah a bar yaron nan ya zauna a ƙasar nan ya yi karatunsa. Don Allah idan ba haka ba ya ƙara komawa wata ƙasar, ina ganin abin da zai sake koyowa sai ya fi haka. Ka duba magana ta. Alhaji Aliyu ya ce, shawarar da abokina ya bani kenan. Yanzu muka gama waya, don haka zan bar shi a nan ɗin amma ba a Kano ba. Umma cikin jin daɗi ta ce, shikenan Alhaji, ina ganin kawai ka tura shi Yola gurin yayana Lawan ya zauna a gidansa, na san zai saka masa ido sosai. Kai tsaye Alhaji Aliyu ya na'am da wannan shawarar ta matarsa. Waye Alhaji Aliyu? Alhaji Aliyu Hamid shine cikakken sunansa, ɗan kasuwa ne na gaske a garin Kano. Hamshakin mai kuɗi ne, gefe ɗaya kuma yana harkar siyasa kaɗan. Matarsa guda ɗaya ce mai suna Zuwaira, wanda yaranta suke kiranta da Umma. Yaransu guda bakwai, Ahmad ne babba, sai Sadiq, sai Amatullah Nusaiba, sai Walida da Auta Safiya. An yi auren Amatullah watanni 3 da suka gabata bayan ta yi diploma a legal. Ahmad tun tasowar shi mutum ne mara jin magana, ga taurin kai, ba shi da tsoro ko kaɗan, yana da faɗar gaskiya, baya ɓoye laifinsa. Inda an tuhume shi kai tsaye yake amsa laifinsa dan har ya aikata ɗin da gaske. Yanzu shekarunsa 28 kenan, ya yi karatu a Mahatma Gandhi University da ke Accra a Ghana, ya karanci medicine. Yanzu shekaru 2 kenan da watanni da gama digiri ɗinsa ya dawo gida. Ahmad masoyin mata ne, a cewarsa mata ababen so ne. Yana ficewa daga gidan kai tsaye dabarsu ya tafi inda suke haɗuwa. A Fine Time Restaurant ya samu abokansa waɗanda akasarinsu yaran masu hannu da shuni ne, suna ɗan bushe-bushensu a nan. Shi ma ya nemi guri ya zauna tare da karɓan tasa naɗin tabar wiwi ɗin. Bayan ya gama zuzzuƙa ya kalli Mudassar. Abokinsa ne sosai na kusa wanda suka fi shiri da shi, ya ce, "Nawa zo mu lafe anguwar Brigade mana gurin wannan 'yar kwai-kwai ɗin." Mudassar ya kalli Ahmad ya ce, "Dole ne mu lafe nawa," ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Wani daga cikin abokansu ne ya kalli Ahmad ya ce, "Nawa nawa."
Ahmad ya ce, "Ya aka yi ni nawan?" Abokin ya ce, "Nawa kana son mata da yawa fa." Ahmad ya ce, "Dole ne na so mata abokina, domin su ɗin ababen so ne." Ya ƙarasa faɗa tare da tafiya gurin da ya faka motarsa. Mudassir yana biye da shi a baya. Ba tare da ɓata lokaci ba aka samar wa Ahmad Aliyu Hamid admission a American University of Nigeria, University da take da mazauni a garin Yola. Da daddare babansa yake sanar masa tare da cewa jibi za ka tafi dan an riga an fara lectures. Ni ma alfarma aka mini aka ɗauke ka. Dube ka Ahmad, babba da kai, kai da za a ce kana tsaye akan karatun su Sadiq, amma kai ne baya, komai sai na tsaya na yi maka saboda shiririta irin taka. You are not serious about your studies at all, but na san maganinka. Kana gama masters ɗin da aure zan maka. Idan ma baka kawo mini mata da kanka ba, ni zan samu maka. Ahmad kansa a sunkuye ya ce, "Na gode Abba, Allah ya saka da alheri." Alhaji Aliyu fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Ba komai, Allah ya ƙara shirya min kai." Umma ta amsa da amin. Kai tsaye gidan su Mudassir ya fara zuwa, yake bashi labarin tafiyarsa Yola jibi domin yin masters. Cikin farin ciki Mudassir ya rungume Ahmad tare da cewa, "Like seriously abokina, ni ma wallahi jibi zan tafi. Ɗazun tsoho yake faɗa min, dama ina so na je na faɗa maka ne tare da alhinin za a raba mu, ashe muna tare, wayyo nawa." Ahmad ya ce, "Kai, amma muna da sa'a sosai. Zo mu tafi mu samu guys ɗan busa kafin anjima." Haka suka shige motar da Ahmad ya zo da ita don zuwa Fine Time Restaurant. Mudassir abokin Ahmad ne na sosai, a shekaru ma za su iya zama sa'annin juna. Tun daga secondary school suke tare har zuwa jami'a a Ghana, halin su ɗaya ne, shi yasa suke abota sosai. Course ɗin kowa daban, Mudassir ya karanci engineering, saɓanin Ahmad da ya karanci medicine. Suna isa majalisar za su suka ba ma juna hannu aka gaggaisa gaisuwa irin ta manyan yara. Ahmad ya zauna ya jawo shisha ya fara zuƙa tare da faɗin, "Yau shishar nan babu flavor masu daɗi, waye ya haɗa ta ne?" Harun ne ya bashi amsa da cewa, "Waye kuwa idan ba Faruk ba?" Ahmad ya gyaɗa kansa tare da lumshe idanuwansa kafin ya ce, Lad, guess what? We gonna miss you. Za mu wuce Yola jibi. Mu je mu ƙarasa lalacewa a can ne da Mudassir." Bushewa suka yi da dariya su duka su suka tafa. Da sauri sauran abokanan suka haɗa baki gurin faɗar, "Kai, za mu yi missing ɗin nawan, but ba komai ai ana tare." Mudan cikin ɓacin rai ya kalli Ahmad ya ce, "Wai kai ba za ka rage bulbulawa cikinka wannan hayaƙin ba, alhalin ka karanta ka san illarta? Ni da ban karanta illarta ba ina nesa nesa da ita saboda lafiyata, amma kai wai mai shirin zama likita nan gaba fa kenan ko?" Ahmad cikin halin ko in kula ya ce, "Ka ji Mudan da zancen banza. Tun a secondary school na so na fara wannan harkar ta makewa, na ba wa zuciyata haƙuri, sai da na tafi Ghana. To ina ma ruwanka ne wai? Ni fa gwara ni da san mata na a baki ne, ba na aikata ɓarna, kai kuma fa. Kuma da kake cewa zan zama likita, ni na faɗa maka zan yi aiki a ƙarƙashin wani? To bari ka ji, dama irin wannan damar nake nema. Muna zuwa yau da zan fara sake waƙoƙin da na yi na hip hop da sunan da nake amfani da shi a Ghana zan yi amfani da shi a nan, wato AA Hamid, sai mu ga ƙarshen lalacewa." Mudan dai bai ƙara tamka masa ba, sai tabar wiwi da ya ja ya naɗa shi ma ya fara bankawa cikinsa saboda ransa ya ɓaci. Da dare Ahmad ya lafe ba tare da ya nemi rakiyar Mudan ba zuwa unguwar Kabuga gurin wata 'yar kwaikwai da ya haɗu da ita kwanaki 4 da suka gabata. Dan yau yana so su yi sallama da ita ne, kuma yana so ya ɗebi kairatin jikinta ya bata da la'ilu, ma'ana yana so ya ɗan romancing ɗinta na bankwana. Yana zuwa ya kira ta a waya ta fito kai tsaye bayan motar ta buɗe ta shiga. Ahmad ya ja motar zuwa wata bishiya wanda gurin ba wacce take haskawa, wanda a gurin ba wadataccen haske. Ya ajiye motarsa a gurin ba tare da ya buɗe gaban motar ba. Ta ciki ya zagayo bakinsa ya ɗauke cingam mai daɗin ƙamshin da ta zo yake bakinta. Ya rungumo budurwar tasa tare da aika mata da kiss. Sun daɗe haka kafin Ahmad ya sake ta bayan ya tabbatar ya samu nutsuwa. Daga gurin da yake ya kalle ta yana mai da numfashi da ƙyar ya ce, "Fido, jibi zan tafi Yola karatu, but zan nemo ki a waya. Idan ta kama ki zo sai ki zo ma, kin ji?"
Idon Fido a lumshe ta buɗe su da ƙyar tana cewa, "Ni kam gaskiya AA Hamid na gaji, kai kullum abu ɗaya, gaskiya zan daina sake jikina da kai." Ahmad ya ɗaure fuska yana faɗin, "Sau nawa zan faɗa miki bana zina? To ba zan yi ba, ina neman tsari da kusantar ta. Ni fa duk lalacewa ta ban kai nan ba, kuma sai da na faɗa miki tun farkon fara mu'amalar mu. Idan hakan bai miki ba sai na manta da ke idan na je Yola." Cikin sauri Fido ta ce, "Haba nawan, ina jin daɗin harka da kai, a hakan ma ba laifi. Ina jiran ka, zan tsumayi kiran ka a waya. Please kar ka manta da alƙawarin mu na aure." Ahmad ya ce, "Ba komai, mu je na sauke ki a gida. Ga 50K ki kashe ki ƙara kayan make up." Da sauri Fido ta karɓi kuɗi, ya ja motar suka tafi, ko godiya bata yi masa ba. Fatima ce ta yi sallama gidansa Aisha ta ji shiru ba a amsa ba, kai tsaye ɗakin Aisha ta dosa, ta tarar Aisha tana sallah. Dan haka cikin Fulatanci Fatima ta ce, Na nema ma'ajilainu la'asar ne, dama kina sallar la'asar ne?" Aisha da a lokacin take shirin sallamewa, tana sallamewa ta kalli Fatima tare da murmushi ta ce, "Eh Fatima, sallah na yi, yanzu na dawo daga gidan Inna Wuro, ya duka kuwa ta fita suna." Cikin tausaya Fatima ta ce, "Nai kogal, ya aiki? Gaskiya ya kamata ki faɗa wa Baffa wannan azabar da take gana miki a rada abun yayi yawa. Yanzu fa aikin gidan nan zaki fara tun da kin gama na gidan Inna Wuro ko?" Aisha ta ce, "I mana." Fatima ta ce, "To idan Babba ya dawo ya kuke yi, kina zuwa gidan aiki kuwa?" To masu sauraro, nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin ya wannan labari zai ci gaba da kayawa, me zai faru a gaba. Ma'assalam.